Ci gaba.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To lokacin da sun ka mutu, su masu wannan da'awa na cewa suna abin Allah na sauko musu da abubuwa. To in sun mutu, wala akai Allah ya ce musu wala qad ji'tumuna furada, to kun zo mana kowa yana shi kadai, mun faridi ne, kowa yana shi kadai, an ahli babu iyali wal mal, babu dukiya wal waladi, babu da ba har yadda kuke don ku tare mutane ba ne. To ga kun mutu ba kowa tare da ku. Kama khalaqnakum awwal marra, kamar da muka halitta ku tun farkon halitta, min khurujikum min butun ummatikum, na hitarku daga cikin nan uwayenku, ku fatan ba takalma, uratan tsayyatattu, gurlan ba kaciya ma. Ba a kukum wato tayar da ku wa khurujikum da hito wa ku min kuma da kabuka mutu da khurujikum kamar hitar ku ne min butun ummatikum, da an ka tayar da ku ka hito daga ƙasa kamar yadda kun ka hito ne daga cikin nan uwayenku abin nan tsirara. Ko wal ba'thu i'adatu, wato in an ce ba'th wato mai da mutane bayan sun mutu. Walaysa ibtida khalqin min jadidin, ba yana nufin halitta wasu mutane ne daban ba, waɗannan ne dai da nan mutu su ne ake koma tayarwa. Wata rakatu ma khawalnakum, kuma wato abin yau kun zo muna ba komai tare da ku, kun bar abin da ni'imar da mun ka baku, ai a kaina ku abin da mun ka baku na dukiyoyi kun bar su can lahira duniya. Wara a zuhurikum, baya ga bayan ku can abin da duniya da dai ikhtiyarikum, ba da zaɓin ku ba, duk abin da aka kun ka mallaka kun baro shi can. Wa yuqalu lahum tabbin, sana a ce musu ma nara ma kun shufa'akum, to ba mu ga masu taimakon ku ba, babu wasu masu taimakon ku don kun ba ku da imani ba. Alladina za'amtum, wadanda kun kabi cewa wato kun ka bar Allah kuna cewa su za su taimake ku, ba mu gan su ba, da kun ka ce a nan su kun shuraka su ne masu abokan tarewa da Allah, to ba mu gan su ba yanzu. Da qad taqada bainakum, zumuntar da a tsakaninku da su ta yanke. Kun gane ko? Ai tashe da muku taron ku ya wace. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, duk abin da kun ka zan kuna riyawa na cewa za su cece ku a duniya ko lahira za su cece ku, to wannan duka ya bace muku. Kamar ba aljihun abin nan waɗanda sun gani da ta a zuwa aljihu, shi ba bai san da aljihun ce yake ba.
إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
To wala ma qaddama al-kalamu ala taqrir tauhidi, wato mun yi magana bisa ga tabbatar da tauhidin Ubangiji, wani ko tabbatar da annabcin annabi. Aradafahu bi dhikri dalail ala kamal qudrati. Nan yanzu abin da za a ambata, wato za a faɗi hujjoji na cewa Allah na da ikon komi, kuma yana da ilmin komi, haka nan yana da hikima. Tanbihan ala anna al-maqsud al-azam, wato abin da ake nufi da wanda shi girma, ma'rifatul lahi, mutum ya san Allah allazi yastahiqu an ya'budahu, wato mutum ya san Allah shi ya cancanta ya bauta masa wa da wuce kadai. Fa qala ya ce inna Allah khaliqul habbi wan nawa, Allah shine mai tsagewar ƙwaya ta fito daga tsiri. Wannan wa haka nan abin ko san nawa, wato wannan mai ƙarfi na cikin dabino, sai ƙwayar dabino, ku diba yan an shuka ta yadda take tsagewa abin nan ice fito ciki. Ana na khali yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah na fidda mai rai daga mamaci kamar yadda yake hidda mutum ko kai hidda tsuntsu min al-nufat daga mani wanda abin nan ko ta kai sai ka wanke hannu, wal bailata ko tsuntsu daga kwai. Kun gane ko? Wa mukhrijul mayyit, ko mai hidda mamaci kamar yadda yake hidda mani kenan daga mai rai, ko hidda kwai daga kaza, min al-hayy daga mai rai. Zalikumullahu, wato wannan kuma wannan halitta Hidda mai rai daga mamaci ko ya hidda mamaci daga mai rai, shine Allah wanda ya kamata ku bauta ma. Fa anna tufakun, to yaya ake karkatar da ku? Wa kaifa tusrafuna, yaya ake karkatar da ku anil imani, daga barin imani, ma qiyamil burhan, bayan hujja ta bayyana. To ci gaba.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم.
Khaliqul isbah, Allah kuma shine mai abin nan keta wasu abin nan safiya ta bayyana, ana cikin duhu ya keta safiya, ai shaqo mu da sulhi mai tsagawar abin nan cikin abin nan safiya. Wa huwa awwal ma yabdu min nurin nahar, shine farkon abin da zai fara bayyana na hasken rana, an zulmatil layli, wato daga cikin duhun dare. Waja'ala al-layla sakana, kuma Allah ya sanya dare ya wurin natsuwa ko lokacin natsuwa, taskunu fihi al-khalqu min ta'ab, wato bayan mutane sun yi wahala, inda dare ya su natsu su yi bacci su huta. Wa shamsu wal qamar, kuma Allah ya sanya wata, ya sanya rana da wata husbanan, wato da su ake iya gane lokuta. Kun ga yanzu ga muna ta azumi, muna abin nan, wace da an lokaci ya zo, lokacin kaza ya zo, shi da husbanan lil awqat, ga lokuta. Aw al ba'i makhluq ko mahzufa wa huwa halun muqaddar, ay yajri ya nabi Rahman, kamar yadda yake cikin surar Tsafi Rahman. Zalikal mazkur, wannan abu da anka ambata fa na ikon Allah, qadirul aziz, shi ne kaddara wanda amma buwayi ga mulkin sa, al-ali masa da khalqi ga halittafi. Wa huwa alladhi
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا به في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma, kuma Allah shine ya sanya muku taurari litahtadu biha, don ku shiri da su, fi zulmatil barri wal bahr, lokacin da kuke tafiya cikin dufan ƙasa da teku, fil asfar, lokacin tafiyoyi. Qad fassalna al-ayati, mun bayyana ayoyi daki daki, wato waɗanda ke nuni ga ikon mun ji Ubangiji, li qaumin ya'lamu, amma ga mutane waɗanda yake suna hankali, suna abin da suna iya kula su gane, banda wawaye. Ya'lamuna, yatadabbarun. To ci gaba. Wa huwa alladhi
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
To wa huwa alladhi Kuma Allah dai shine wannan ansha'akum, wanda ya ƙaga halittar ku, min nafsin wahida, da an ka ake tabbatarwa fi rahim, cikin mahaifa, wato kamin a haife shi. Wa mustauda, da wanda ake ajewa minkum, daga gare ku, fi sulbi, cikin tsatson uba. Wa sifatan lil maf'ul. Kun gane? Qad fassalna al-ayat, Allah ya ce mun bayyana ayoyi daki daki, li qaumin yafqahun, ga mutane waɗanda yake suna fahimta, ai suna fahimta ma yuqalu, abin da ake faɗa musu. To ci gaba.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
To ya ci gaba dai da bayyana wa ikon Ubangiji. Wato tauhidi iri biyu ne.
Akwai wanda yake kowa ya yarda da shi, ake ja hankalin masu hankali zuwa ga tauhidin da kowa bai yarda da shi ba, shine tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya shine duk abin da ake ganin ibada ne da girmamawa ta ibada, Allah ɗaya ake wa. To duk tauhidin rububiyya da ake ambata don a jawo hankalinmu ne zuwa ga wancan. Kun gane ko? Eh, wanda bai yarda ba su yarda. Domin in ka kai kana cewa Allah wujudu kidan baqa'u mukhalifa qam bin nafs, cikin Allah ba mu ta a'a. Amma in kace a bar dukawa, sai faɗa ya tashi. To kullum ana jawo hankalinmu ne da rububiyya zuwa ga uluhiyya, domin ita rububiyya ba mai musunta. Wa huwa alladhi khalaqa aw huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine ya saukar da wani ruwa daga sama. Fa akhrajna masu hankali zuwa ga tauhidin da kowa bai yarda da shi ba, shine tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya shine duk abin da ake ganin ibada ne da girmamawa ta ibada, Allah ɗaya ake wa. To duk tauhidin rububiyya da ake ambata don a jawo hankalinmu ne zuwa ga wancan. Kun gane ko? Eh, wanda bai yarda ba su yarda. Domin in ka kai kana cewa Allah wujudu kidan baqa'u mukhalifa qam bin nafs, cikin Allah ba mu ta a'a. Amma in kace a bar dukawa, sai faɗa ya tashi. To kullum ana jawo hankalinmu ne da rububiyya zuwa ga uluhiyya, domin ita rububiyya ba mai musunta. Wa huwa alladhi khalaqa aw huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine ya saukar da wani ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi, mun ka fitar game da ruwan nan, nabata kulli shay'in, tsirin komi, ruwa guda, ƙasa guda, amma tsiri daban-daban. Fa akhrajna minhu habban khudran, wato tsirin shi kuma sai mun ka fitar masa wani kore kore. Kun gani in ba cikin rana ko ba ga zai kore, in yana cikin inuwa sai ya fari, ba zai yi ƙwaya ba, sai da kore kore na ake yin ƙwaya. Na kharju minhu, muna fitarwa daga kore kore na habban ƙwaya mutarakiba. Ku duba wata kore kore na launi ne, launin nan sai aka mai shi jiki har ya zan ƙwaya, har ya zan ita take ci. Habban mutarakiba yarka ko yarka ba da hu ba'ala, sashen shi a sashe ya zan ƙwaya. Kasa dabilar sun da kamar wato abin zangarkun alkama wani haka hadan kumancinta. Wa minan nakhali, sannan kuma daga dabinnai, min ɗan'iha, wato daga abin nan huren, tun daga hure, awwal ma ya kharju min, farkon abin da ya fita daga gare shi sinwan, ai daga wato daga hure sai a samu wato abin nan, sinwan wato kenan dabino wanda ya wanda sun karɓi dunji guda daniya ta wanda yake kusa da juna, qaribun ba'du hamin ba'alin, ga su dunkule guda. Wa akhrajna bihi, kuma mu fitar da wannan jannatin gonaki min anabin, kuma da ruwan da kuma mu hidda zuwa ga game da ruwan, mu hidda abin gonaki min anabin na inabobi, ga shi abin shi ta yaɗo da ƴaƴan ƙanana ƙanana, sannan da zaitun shi kuma, war rumman, sannan da rummani mutashabihan, wanda yake yayi kama da juna, wa gairu mutashabihan, ko bai kama da juna ba, wanda yake da ruwa guda, ƙasa guda. Ku duba abin nan, unzuru, wato ku duba ya ku abokan magana, ko dubin abin nan kula, ku duba ila samari, zuwa ga 'ya'yan itacen wannan abubuwa da an ka abin nan, kamar kulli shajaratin wa shajarin wa hashabatin wa hushab, wato kenan ku dubi waɗannan abubuwa. Idza asmara, lokacin da shi abin ya shidda 'ya'yan itace, ai awwal ma yabdu, ku duba kaifa huwa, yadda yake, wa ila yan'i, wato har kuma ya nuna nan, ku duba yadda 'ya'yan itacen ke fitowa har kuma su komo su nuna. Idza adraka kaifa yaudu, in yan nuna yadda yake komawa ya yi ƙarfi. Inna fi zalikum laayatin, ga wannan abu fa akwai ayoyi masu nuni ga ikon Allah ta'ala, alal ba'th, ga cewa tashin kiyama gaskiya ne, wa gairi haka ne wani tashin kiyama gaskiya ne. Amma ba kowa zai gane ba, sai dai liqaumin yu'minu, ga mutane waɗanda suke yin imani. To su da zikir an keɓance su ga cewa su da ke ganewa, li'annahum muntafi'una, da su ke amfani da wannan wa'azi fil imani, da imani, bi khilafil kafirin, wanda kafirai sai wannan kawai ana tada hankalin mutane.
Kun gane? Eh, ne dingi guda, wa domin wani kusa da wani shi ne abin nan. Dumbuje guda.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Ku daidai waɗannan ayyuka yadda Allah ke yin su, amma maimakon mutane su komo suna bauta masa, sai suka sanya shuraka abokan tarewa na aljani. Sun ka koma suna bauta ma aljani, za su ce abin nan alhajin abin nan masallaci na Alhaji kai su a ta'uhu min da suka yi da'a ga aljanu fi ibadatu lawsan ga bauta ma gumaka. Wa qad khalaqahum, alhali Allah ko ya halitta su. Alimu anna Allah huwa alladhi khalaqahum, sun fa Allah ya halitta su ma aljinni tare da aljanni. Wa laysa lil jinni fihim ta'thirun, aljanni bai iya ma komi, bai ya sun fa aljanni bai musu komi. Wa kaifa ittakhadhu al makhluqina ma'ahum alihatan, ya mutane sun farki abin da aka halitta tare da su, su bauta ma ya abuduna, suna bauta musu min al-khaliq, suna bauta musu tare da wanda ya halitta su. Ya sun kai wannan bauta? Wa kharaqu ko lahu banina, sannan kuma sun ka ƙaƙa masa, sun ka ce ai yana da kuma ƴaƴa, wato ƴaƴa maza da ƴaƴa mata. Suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne, ko Isa da abin Uzair ƴaƴan Allah, ko aljannu ƴaƴan Allah. Wa banatun bi ghairi ilmi, babu wani ilmi, babu, ba su dogara da komai ba illa sun kaddara haka nan. Kai su qalu Uzair wa Isa, sun ce Uzair da Isa da min Allah ƴaƴa ne biyu na Allah, wal mala'ikatu banatullahi. Kun gane ko? Nan kuma a ce abin nan aljani, abin nan Alhaji yana cikin masallaci, a cikin masallaci ma ake kawo shi. Su barka ya ilu, ya zarga ya ilu. Subhana, barki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala amma yasifun, kuma Allah ya dawo ga abin da suke son tashi da shi, bi anna lahu an-nashawa, yana da Allah tsare, Allah ya tsare kansa da hakan. Eh, har a ce ai ma abin nan
السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
eh, rahane sun taho masa. Huwa badi'u samawati wal ardi, Allah shine ya halitta samai ba ya koya daga kowa ba. Abda sai ya ta ya bayyana badi'u sai, wato shine ya kaka shi ba da ya koya ga kowa ba. Da kasa ai mubdi'u kuma shine ya kaka ku wa ma fihi ma da abin da a cikin su min gairi misalin sabaka, ba wani ya koya daga wani ba. Ana yufakuna ana yakuna huwa waladun, wanda ya sammai da kasa da abin da ake ciki, ya za a ce yana da ɗa? Walam takun lahu sahiba, alhali kuma bai da mata. Wa khala kulli shay, ya halitta komi, wato min sha'ani an duk abin da za a halitta shi ya halitta shi. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma masani ne ga dukan komi. Ya to an ka jingina mai abin da bai san yana da ba. To ci gaba.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
To zalikum Allah, wanda an ka karanta mai wannan sufofi na halittun nan duka, wato shine Allah, wato wanda ubangijin la ilaha illa hu, ba wani abin bautawa sai shi. Kun ga wato ba a fassara la ilaha illallah sai babu sarki sai Allah. Sarki shugaban wa abin nan, shugaban tsare abin nan shari'u ne, shi ko shi ne mai halitta shari'un. Kun gane ko? Ba abin bautawa sai Allah. La ilaha illa hu, ba wani abin bautawa sai shi. Huwa khaliqu kulli shay'in, shine ya halitta komai. Babu ku bauta masa, ku kaɗaita shi da bautawa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, sannan kuma shine mai tsaro ga dukan komi, shine wakili ga komi. To ci gaba.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
To la tudrikul absar, Wato Allah gani bai iya ganin sa, la tudriku la tarahu, wato ba su iya haƙiƙanin haƙiƙanin sa. Wa hadha bi ma'ana al-ihata, wato abi hadisai suka ce wannan shine yadda yake, wato gani da iya yi. La tuhidu bil absar, idanu ba su cewa yin suke ga yadda Allah yake. Wa amma ru'yatu lil imtina, amma a gani don jin daɗi, wal imtinani, wato don jin daɗi, fa innahu sayahsulu lil mu'minin, zai samu ga mu'minai, ila rabbiha nadira, ina dubi don jin daɗi amma ba kan haƙiƙanin yadda Allah yake ba. Fil akhirati li qawlihi ta'ala wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha nadira, wasu fuskoki a ran nan masu ni'ima ne, suna masu dubi zuwa ga ubangijinsu. Wa hadisin shaykhaini, wato hadisin Bukhari da Muslim, annakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr, za ku ga ubangijin ku kamar yadda kuke ganin wata da irar da ya cika, wato abin nan 14. Wa huwa yudrikul absar, shi Allah yana ganin gani, yana ganin gannai. Kana amfani da gani kai, kana amfani da ganin ka ba ka ganin gani. Eh, ba ka ganin naka balle ka na wani. Ai yaraha wala taraha, ko wato abin yaraha wala taraha wala tarahu, wato su gannan din Allah na ganin su, wala tarahu, amma su gannan ba su iya ganin Allah. Wala yumkinu fi ghairihi an yudrika al-basara, ko wato ko ganin ma na wani ba ka iya gani. Wa haraja bil basari ru'yatul qalbi, kuma ganin zuciya suna yiwa ko allati hi ibaratun an amri ya khaliquhu Allah ta'ala. Da aka ce ba a ganin Allah, yana yiwa abin nan cikin zuciya ka sifanta yadda yake ta'ala fil qalbi, wa cikin zuciya, fil manami, cikin bacci. Wa huwa ru'ya, shi ake mafarki. Aw an dawam istihdad sifati, ko kamar misalin wanda ya ga karatun sunan Ubangiji ya dora sifanta a cikin zuciyarsa ta'ala bi sifatin jalal, da sifofin ɗaukaka, wal utul ikram, da sifofin girmamawa. Wa huwa al musamma bi maqami shuhudi, wannan ka dora ganin Ubangiji da sifofin da yake cikin zuciyarka shi ake ce ma wato abin nan maqamu shuhud. Eh, kuma magana su ga yake halarta fa ko da yake kenan Allah ya halarci gare. Eh, wa huwa al-latif, shine mai tausasa bi awliyaihi, ga masoyansa, al-khabir, ko masa nijin gare su. Eh, ban ji ba, ban ji ba. Kazan ko da yaushe kana tunanin Ubangiji shine abin nan. Ta shi rayuwa.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما انتهى بذكر دلائل التوحيد والقدرة والحكمة، bayan da yayi da magana har ya kai ƙarshe ga ambaton hujjoji na tauhidin uluhiyya wal ikon Allah wal hikmah, kuma da hukunce da wal ilmi ilahi, ko sannan da ilmi, duk waɗannan sifofi na Ubangiji. Wato idrakihi ta'ala lil absar, har kuma ya bayyana cewa Allah yana ganin gannai, wani la tudriku, wal hali su gannai ba su iya ganin sa. Bayan yayi wannan, lafatan nazara ila al basair al batina, sannan lafatan nazara, sai ya karkatar da kuma a tunani dubi ila al basair, zuwa ga basirori al batina. Basira nan ba gani ba, basira ta cikin ƙwaƙwalwa da ya tafiya ga hannu don mutane su yi amfani da ita ma da idraki ma'ani sifati, domin fahimtar ma'anonin sifofin Allah al-ilahiyyah, wato na abin bautawa. Wa qala, ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul lin nas, ya annabi ka ce ma mutane, har ja'akum basairu min rabbikum. To abubuwan da ya kamata ku yi tunani akan su da basira ku sun zo muku daga ubangijin ku, ala lisanin nabi, bisa ga harshen annabi sallallahu alaihi wasallam. Jam'u basiratin, basira ko kan basar gani, basira abin nan hankalin mutum, abin da wato ke ƙwaƙwalwa ke fahimta. Wa huwa an-nuru alladhi tabsuru bihi an-nafs, shine haske wanda yake rai tana iya gani da shi, ai ar-ruhu, wato shine rai. Kama anna al-basara huwa an-nuru alladhi tabsuru bihi al-ayn, kamar yadda abin nan gani, wato basar gani, shi kuma wato idanu na iya gani da shi. Kun gane? Wato abubuwa biyu ba su amfani sai da abubuwa biyu. Basar gani, ido, Gani na ido ba shi da amfani sai a samu wani haske na waje, ko rana ko fitila ko wani abu. Basira ta cikin ƙwaƙwalwa ita ma ba ta amfani sai ta samu abin da zai amfane ta. Shi ne dokokin Allah. In babu haka na sai ga mutum ya rikice. To mun yau basar jiya, yau basira za mu yi. Eh, a'a, da basira kake riƙe ilimi. Hikimar da a ciki, ka gane? To, hikimar da a ciki. Wal maqsud bil basair huna al hujjat, hujjoji, wal adillatu, da hujjoji da adilla dalilai. Wa hiya ayatul qur'ani, su ne ayoyin qur'ani, min rabbikum, daga ubangijin ku, al mustahiq lil ibada, wanda ya cancanta a bauta masa. Lima taqaddama, don abin da ya gabata lahu gare shi, min sifati dalata ila qudratihi, da su wajen waɗanda sun kai nuni da ikon sa na azabtar da ayyuka, wa ilmihi, da ilmin sa, wa hikmati, da hikimati, wa wahdatihi, da kadaita shi. Yace fa ma absara, duk wanda ya amfani da basirar tashi yayi imani, fa da nafsi, ya don kansa. Ay absara, wato don kansa ya gani, yayi tunani. Li'anna thawab ibsarihi lahu, domin ladar wannan tunani nashi na ƙwarai to zai komo ga kansa. Wa man amiya an hadu, wanda ya ayyama kansa daga basira, bai amfani da ita ba, fadan da ya bace, fa alaiha, musiba kuma za ta komo ga rai ransa. Wa ma ana bi alaikum hasibi, amma ni hada muku ɗaya nake yi, ba ni ne mai tsaron ku ba. Ko li amalikum, ban zan mai tsaro ga ayyukan ku ba. Wa inna ma ana naziru, ni ne gargaɗi ne kawai. Inna ina gama nawa aiki. Annabi haka nan sallallahu alaihi wasallam, balle wani. Kun gane? Bai ce yana iya amsa ilimin ka ba, bai ce yana iya amsa imanin ka ba. In ya ga ma shi kenan. Ba kamar wanda yake yana amsa imanin mutane ba ne ya gudu da su. Inda ko ya ɗaya da kafircin sa ya gudu da shi, da ba mu huta ba. Ya sa cikin zakara. Zakaran ya yi sa'a kenan. To, ci gaba.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
To, wa kadhalika, kamar da muka bayyana abin da ya gabata, haka nusarrifu al-ayati, muke zakkuwa da bayanin ayoyi, wato abin nan daki daki. Wali yaqulu, kuma don kafirai wannan sun ka imani su ce darasta, ai lalle kai karatu, ai abin nan kusan darasta kutubal mali ne, ka karanta littafan waɗannan gabata, shi yasa kake zo mu da wannan. Razi ta jahada, ka zo mu da wannan min hada da waɗannan littafai, ba ai ko ma an kai ba, zuwa kai cikin labarin na su kai ta karatu. Wa quri'a bi wazni qatanta, ai zakarta, wato ka kai muzakara da Ahlul kitabi, ka kawo ilimi, shi yasa kake faɗa mana wannan, ba kai ka zo da shi ba. Wa fi qira'atin ko darasta bidun al-alif wa sukun ta'i, darasat ko ai kaddamar wannan maganganu da kake zo mana da shi, maganganun da suka wuce ne, wa afatun tsufa, yushiru da ila anna min ahadith al-awwal, kama wata kenan tatsuniyoyi ne na farko. Walin bayyana, wato Allah ya ce mun faɗa ma waɗannan ayoyi don mu bayyana Qur'ani, ko mu bayyana abin da an ka ambata na sannai, li qaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda ke sani. Li'annahum hum alladhina ya'rifuna qimatahu, domin su sun san daraja abin da mun ka faɗa ma mu kake gaya musu. Kun gane? To, summa amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bil istimrar al musabara. Kun ga wato karantar da mutane, wato abin nan aqida, tauhidi ya fi komai wuya. Wato Allah ya umarci annabi ayar da aka ce da shi ɗauki hankuri, wato ga abin nan karantar da mutane. Fa qala ta'ala, Allah ya ce ittabi ma uhi ilayka.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين.
To, an ka umarci annabi da shi ci gaba da hankuri. Aka ce ittabi ma uhi ilayka, bi abin da an kai wahayi zuwa gare ka min rabbika, wato kai ka karanta mutane don wasu na ƙoƙarin su bata, kada ka damu. La ilaha illa hu, ba wani abin bautawa sai shi. Wa arid anil mushrikin, ka kauda kai daga masu shirki. Wala ta'tadda bin, kar ka damu da su.
Wa bi abatilihim, kuma karairayin da suke kawowa don su bata abin da suke faɗa, kar ka damu da shi. Ai duk alama an ta alaika da wan bisa ga abin da kake akan sanin shari'a na shari'o'i wal ahkam da kunce kunce allati amattaha ko allati umdatuha at-tauhid, wanda yake madogarar su tauhidi. Wato ka ci gaba da bayanin su, ko ka ji wani na faɗa kada ka yi magana, dan in ka yi magana kuma ka ɗauki hankalin mutane sai a ce mahaukata na faɗa tsakanin su, amma in ka yi shiru shi kenan. To ci gaba.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
To walau sha Allah ma ashraku, kada ka damu in ka ga wasu ba su yi imani ba, da Allah ya so kada su yi shirki da ba su yi ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, sannan kun ba ce ka tsare su ba ko ka dibi aikin da suke wata jazihin da amana don ka saka musu da ayyuka, yi musu gargaɗi kawai, in sun yi don kansu, in ba su yi ba, ba kai ne za ka yi musu hisabi ba, Allah zai yi musu. Wa ma anta alaihim wakil, kuma ba mu sanya ka kai ne mai tsaron su ba, kai ne wakilin su ne da hakim, ba kai ka ba aiko ka sun kai don ka amsa musu wannan ilimi ka kawo musu ba, balle ka ce kun aike ni na kawo kun saurare na. Ai ta kun bi umurin, wato ba kai wani wakili wanda ke tsayuwa da al'amuran su ba, wato da bir masalin don ka kula da wato abin da Allah alheri gare su. Fatan luba min nahi balle ka nemi wai mu shigar da su, ba ruwanka. Wa alaihim fil mawdi'aini alaihim da an kace ma ja'alnaka alaihim hafiza, sannan kuma anta alaihim biwakil muta'alliqun bima ba'dahu, wato kenan walau sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim. Kun gane ko? Abin da ihtimaman aw ri'ayatan lil fawasil qaddama ihtimaman ma anta alaihim biwakil wa ma anta alaihim, kuma ma ja'alnaka alaihim wakila aw ri'ayatan lil fasil fasila, wato ƙarshen ayoyi kun san ana sa suna launi guda. Fal amru biyadina, Allah ya ce ba ruwanka da wannan al'amari ga hannun mu yake, mun so shiryarwa mun ka shiryarwa, na tasarrafu fihi ma nasha, muna yin da mun ka ga dama ciki. Inna ma kai an azama aiki kai gargaɗi, in kai ka gama naka aiki. Kun gane ko? Wa inna ma alaikal balagu, is da manzanci kawai a kanka, wa tafsir da yin bushara ga mutane don su yi shiga aljanna, wal inzar ko kuma wanda bai yi ba ya shiga wuta, in ka yi ka gama naka aiki. Amma shi yadda su ga hannun Allah yake kawai.
Allah baya son shi.
Ko kaɗan.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To amfanin faɗin wannan abu don kada mutum ya ɗora ganin shi wani abu ne. Kun gane? ثم خاطب تعالى المؤمنين, sannan Allah ya magana da mu'minai bi Allah ya amalu shay'an yusi'u ila aqidatihim, kada abin nan abin da ya saba ma duk aqida kuka ku aikata shi. Fa qala ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi gumakan su. Wala tasubbu alladhina, kada ku zagi waɗannan yad'una ko yad'una ala wanda suke kira gumakan su, kada ku zagi gumakan su min dunillahi, wato suna kiran wasu gumaka wasu sun bar Allah, to waɗannan gumakan nan da suke kira kada ku zage su. Fa yasubbu Allah, kuma sai su zagi Allah. Ko adu wato abin da ya sai da haddi wa zulman da zalunci da gairi ilmin abin kamar wanda ya zagi uban wani, ba ya zagi uban ka ba sai ce uban ka kai ma. Eh, shi kenan. Kun gane? Wani? A'a, ba Hausa ya ce uban mutum ai zagi ne, amma in an komo ga shari'a, in an ce uban ka ne an kace yayi. In ka kai ga alƙali kace ga wani ya ce ni uba ka, sai alƙali ya tambaye ka to me ya ce yayi ko ba ka da uban? Kaga babu abin da za ka ko ba haka ga Allah da wato da ke da haji da gairi ilmi ba da ilmi da bisa ga jahilci da gani a ganin kamar su daidaita Allah da gumaka, sun da ka zagi gumaka su kuma sai zagi Allah. Kazalika ai kama zayyana da haula imahum alai, kamar yadda mun ka ƙawata ma waɗannan abin da suke a kansa Wato kowane abin da yake yi shi yake gani mai kyau, kamar yadda muka ƙawata masa ɓarnarsa yana ganin ita da kyau. Haka nan zayyana li kulli ummati amalahum, haka yake ga mutane duka. Min alkhair, wanda ke aikin alkhairi khairin nan ke gani, wa shar, wanda ke aikin sharri sharrin nan ke gani. Ko a kan sun ka zo masa. ثم إلى ربهم مرجعهم, sannan kuma makomarsu zuwa ga ubangijin su take fil akhirati da lahira. Fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, Ubangiji ya ba su labari da abin da sun kadan suna aikata, fa yujazihim bi, saka musu da abin da sun ka aikata. Kun gane? Allah ya sauƙaƙe mana. Wa aqsamu
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, mutanen Makka lokacin da annabi ne musu wa'azi sai suka yi rantsuwa da Allah iyakar rantsuwar su, sun kai iyakar ƙoƙarin su da rantsuwa, sun kace la in ja'atkum ayatun, in wallahi in wata alama ta gaskata annabi ta zo, wato in wata mu'jiza ta zo wanda za ku yarda cewa daga Allah ne, la yu'minanna biha, za ku imani da abin da ake karantar da su. Kullum ka ce musu innamal ayatu inda, to waɗannan abubuwa da kuke nema ba ga hannuna suke ba, balle in kawo. Wato abin wurin Allah suke, yunazziluha kama yasha, yana saukar da su kamar yadda ya so. Wa inna ma annabi ne mai gargaɗi ne kawai. Wa ma yushirukum, ku masu saurare, ni ya sanar da ku, ayyudrikum bi imani, ko kuna da mani wa ya sanar da ku yadda za ku imani idan ja'a, ko in ayoyin sun taho, antum la tadruna, ku ba ku sani ba, annaha idza ja'at, ayoyin har in sun zo musu, la yu'minu, ba za su imani ba, lima sabaka fi ilmi la, don abin da gabata na ilmin Ubangiji na cewa ba za su imani ba. Annaha ko bi ma'ana da Allah, wato ai ma'amulatin lima qabla wa fi qira'atin da suka da innaha istinafun, innaha idza ja'a la yu'minu, wato ko da ayoyin sun zo haƙiƙa ba za su imani ba. Kun gane ko? Khitaban lil kuffar, ko da kafirai, ko da ayoyin da suke nema ya zo musu ba za su imani ba, to dan me za ku damu da su? Wa nuqallibu af'idatahum.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
To wa nuqallibu af'idatahum, mun juyar da zukatan su, mu karkatar da su daga barin gaskiya, shi ke nan sai ta karkatar da magana. Fala yafhamuna, ba su fahimtar Qur'ani, li'annahum taraku tariqal fahm, sun bar hanyar fahimta. Saboda haka in gaskiya ta zo babu yadda sai karkatar da ita. Wa absaran, ko mun karkatar da abin nan ganin su, gannan su an daga gare su, wala yusuna, ba su ganin su, fala yu'minuna, ba za su imani ba. Kama lam yu'minu bi awwal ma, kamar yadda ba su tun farko ba su imani da shi ba, ko bayan sun karanta sun haddace duk ba su imani ba. Wato kamar yadda ba su imani ba tun farko awwal marra. Wa nazarahum fi tughyanihim, Allah ya ce ko muna barin su cikin batar su, ya amahun, suna ta ɗaimuwa ya tarar da su. To Allah tsare mu. To ci gaba. Walau an
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء وحشرنا عليهم كل شيء قبلا كانوا ليؤمنوا. وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Walau annana nazzalna ilaihim malaika, da mun a'a da dai mun saukar musu mala'iku daga sama cikin sifar su, wa kallamahum mauta, kuma da mun tada matattu sun yi musu magana sun ce abin da Muhammadu ke faɗa gaskiya ne. Wa hasharna alaihim kullu shay'in qubula, mun ka mun duk abin da mun ka aiwa mutu mun ka tayar da shi, mutanen da nan mutu da dabbobin da mun ka ta sun ka tashi sun qubulan, wato jama'a jama'a, ko kuma qibalan, wato suna gani, qibalan wato suna gani su. Ma kanu da ba su zamo da su imani ba, lima su baka ilmi da don Allah bai kaddara musu imanin ba.
Illa an sha Allah, sai fa in Allah ya so imanin ka yi musu imani. Duk yadda kai gargaɗi, in Allah bai muhimmin mutum shi imani ba iya yi. Walakin na akasaran ya samu makai dai mafi yawa su suna jahiltar wannan. Don haka wato malaman ke faɗa, kai gargaɗi a ki ganewa, sannan ka tashi kai ta faɗa. In ka abin nan fahimta ga hannunka yake, in ka faɗa kai, in ka faɗa kai naka.
Nan ya nuna mai gaskiya ba ya faɗa.
Ba ya mai abin faɗa ba ya faɗa, ba ya faɗa. Mai abin faɗa ba ya faɗa. To.
كذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
To kuma yadda kun ga mutanen na yanzu ana faɗa musu gaskiya suna ki, to duk mutane haka suke har na farko. Wa kadhalika, haka nan, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, kowane annabi mun sanya masa makiya masu faɗa da shi. Kama ja'alna ha'ula'i a'da, kamar yadda muka sanya waɗannan makiyanka ya Muhammad. Wai da shayatin cikin su wato akwai shaytanu masu tsaurin kai, kuma akwai mutane, akwai aljannu, shayatin al-insu wal jinni. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, sai su kuma suna faɗa, suna abin nan, suna faɗa ma kansu, suna taimakon kansu da maganganun da za su faɗa na ruɗi. Kun gane ko? Abin nan mamwawa min al-bali, suna cewa in mun ce kaza ku ce kaza, in sun ce kaza ku ce kaza, wato su karkatar da magana. Gururan don rudi, ai ko liya gurur don su karkatar da mutanen su. Walau sha rabbuka ma fa'alu, to ka tuna su masu yin haka nan, da ubangijin ka ya so da ba su aikata haka nan ba. Kun gane ko? Ala yuhiya il maskura, wato kenan da ba su yi ƙoƙarin karkatar da maganganu ba. Fadarhum wa ma yaftaru, ka ƙyale su, ka bar kafirai wa ma sun da suke kakawa na kafirci wa gairihi da wannan sun ma su yana lahum ga abin da an ka ƙawata musu. Sai dai faɗa musu, in ka faɗa musu da bakin ka kai ta kallon su. To ci gaba.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Walitasga ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirati, kuma suna ƙoƙarin karkatar da mutane domin zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba su karkata zuwa ga sauraren su. Waliyar dauhu, kuma don su yarda da abin da suke faɗa cewa eh ai malam wane ne ko ya faɗa haka nan. Wali ƙasar kuma hum ƙasar, kuma don su kaka su kuma su faɗin su kaka abin da sun ka don suna kaka min zunubi na zunubai. Fa yu'aqabu alaihi, bayan haka nan in sun mutu ai masu azaba kansa. ثم إن عداوة بين جانبين تقتلي حكما بينهما. Ba ana abin jayayya tsakanin masu faɗin gaskiya da masu faɗa da ita ba. To tunda ana jayayya, ashe ana buƙata a kai kotu, sai an yi hukunci ko bainahuma, wal hukum imma bil adl, hukuncin kuma ko da adalci, wa huwa hukumullah, shine hukuncin Allah, wa imma da zakari, ko karkatar da magana min sharin daga shaytanu. Kun gane ko? Abin nan kenan alƙali ko idan alƙalin ƙwarai ya ce ga da Allah ya ce, ko idan mugu alƙali ya ce ga ba ku gani, ya karkatar da magana a bashi an kuɗi ya sa aljihu. Har ku faru ya miluna ila zukhur, su kafirai sun fitan irin maganganun da aka saka shi. Wa qul anta ya Muhammad lahu, amma kai ka ce wa mutane ga abin da ake afa gaira lahi abu bi haka man an karanta.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
To in shaytanu sun karkatar da maganar su, kai ga abin da za ka ce, afa gaira Allah abu bi haka man, shin wani Allah nake nema ta zama hukunci? Qadiyan bayni wa bainakum, ta zama hukunci tsakanina da ku, Allah nake son ta kawo hukunci. Kun gane ba constitution naku ba.
Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, kuma Allah shine ya saukar muku littafin Qur'ani mufassalan wanda adda bayani daki daki, mubayyana fihi al-haqqu min al wanda yake an bayyana gaskiya daga ƙarya ciki. Wallazina atainahum alkitab, wadanda yake mun ba su littafi kamar wadannan abin Yahud da anka ba Taurat ko abin nan Nasara da anka ba Kiristoci da anka ba Injil, ya'lamuna annahu munazzal, sun sani annahu wa fi Qur'ani munazzalun min rabbika, abin saukarwa ne daga ubangijin ka bil haqqi, gaskiya, ko da ba su yarda ba amma sun san gaskiya ne daga Allah yake. Wala takunanna min al-mumtarin, an kace ma annabi kada ka zama cikin masu shakka. Kun gane? Kada ka zama cikin masu shakka a shaki na shi masu shakka ga cewa wai Kiristoci da Yahuda ba su san abin da ka zo da shi gaskiya ba ne. Wal muradu at-taqrir lil kuffar annahu haqqun, abin da ake nufi da malaman su ma sun san Qur'ani gaskiya ne. Kun gane? Abin da bisa shahadatu ilmi ahli kitabi, domin sai da ne wato ahli kitabi malaman su sun yi shaida ya hakika ne cewa Qur'ani gaskiya ne. Wani kitabul maqsud bihi ghayruhu sallallahu alaihi wasallam, yanzu an kace kada ka zan annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama cikin masu shakka, amma da yake shine shugaba an kace kada ka yi, wato kada mutanen ka sun kenan. Kun gane ko? In la yumkina an yatatarraqa lahu shakkun, bai wa annabi ya shakka samu gare shi bi haqiqati ma za a bi abin da ya zo da shi, ma anna ghayrahu min ahli alkitabi alamu sidqahu yaqinan. Ahli alkitabi waɗanda ba su yarda da shi ba sun san gaskiya ne, to shi da ya taho da shi ya zai iya ba, ya zai yi shakka, ya shakka za ta zo gare shi? A shi kenan da an kace kada ya zai cikin masu shakka, kada mutanen ka su zan ciki. To ci gaba.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
To wata markalin rabbika, kuma kalmar ubangijin ka ta cika bil ahkam da hukunce hukunce wal mawa'id da take wanda yayi duka, wato an karanta bil ifradi kamar kalimatu wa qur'an bil jami kamar yadda ya karanta kalma kalmomin Ubangiji sai duk annabi adalan da gaskiya kuma da adalci. La mubaddil kalimati, ba mai musanyawa ga kalmomin Ubangiji da na kazan ko shi rage wani abu ko khalfin ko kawo abin da ya saba aw tarihin ko karkatar da su. Wa huwa wa'adun min Allah, wa'adi ne daga Ubangiji bi hifzil Qur'ani, wato Allah ya alƙawalin tsare Qur'ani. Ka kauli kamar yadda yake ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu ne muka saukar da Qur'ani kuma mu ne lalle masu tsare shi. Don haka wato suke ganin yadda aka rubuta ko alif wanda aka rubuta tun zamanin sahabbai zamanin annabi har yanzu yana nan ba mu iya karkatar da shi. Amma ya abin in ka samu abin nan in ka samu Bible tsoho ko sabo wanda an ka rubuta shekara 5 nan baya da wanda aka rubuta yau sun daban-daban suke. Kun gane ko? Wa huwa samiu, Allah kuma shine mai ji abin da yake faɗa kuma masani ne ga halayen komi. Wala yafutuhu shay'un, ba abin da ke kubce masa.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
To kuma ga wani hukunci, wa in tuti akthara man fil ardi, in ka bi mafi yawan waɗanda a cikin ƙasa yudilluka an sabila, za su karkatar da kai daga hanyar Allah. Mafi yawan mutane in ka koma kana tambaya su da kai dai za su yi, masu faɗin gaskiya ƴan kaɗan ne ƙwarai. Kun gane? In ya tabi'una illa zana, domin mutane wato ba su bin komai sai zato, fi mujadalati da ga jayayya suke yi gare ka, zato suke yi fi ma tabi'uhum ila ga abin da kake kiran su zuwa gare shi min addini addini, misal mujadalatin fi amril maitati, kamar yadda sun kai jayayya ga al'amarin matacce da sun kai kalu lokacin da sun kace ma qatala Allahu ahaqqu an takulu, kamar misalin wani ya mutu abin nan rago ya mutu, sai abin nan ragon da ya mutu ba Allah ya yanka shi ba, ya ba ka cin yankan Allah sai ka koma kana cin yankan mutane? Ba kai ƙasar da mutum ba. Wato in hum illa yakhrusun ko in hum illa yakhrusun, wato su ba su zamo ba Illa ya kharzu fa sai kaddarawa ku faɗi, kaddari faɗi ne. Ay yuqaddiruna bi takhmisa, kaddarawa da kaddarawa fi zalika, kaddari faɗi, kowa ya kaddarawa yake faɗa, ba wannan nasi yadda ba. Inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To kuma wato Allah ya sani, ya fi kowa sanin wanda ke bacewa daga hanyarsa, domin abin da ya rubuta ya kowa sanin sa, wanda ya karkace duk da ya karkace ya fi kowa sani. Wa huwa alam bil muhsin, kuma Allah shi ya fi kowa sani ga waɗanda sun kace biyu, wannan sun kace hanyar fa yujazu kullan minhum, zai saka mu kowane daga cikin su. Duk yadda kai, in ɓoye kai Allah ya sani, in bayyana kai Allah ya sani. To ci gaba.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
To lokacin da Allah ya hana jin masu fatarwa, wa adkhala an hujjatan, ya bata hujjojin su fi mukhasamati rasuli sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya faɗa su ƙoƙari su karkatar, wato ya ɓata hujjojin su, wa albata annahu al ya tabbatar da cewa abin da annabi ya zo da shi shi a gaskiya, ko shi Ubangiji shi a gaskiya, la mubaddil kalimati, ba mai musanyawa ga kalmomin sa. Wa amara almu'minina bi ittiba'i, saboda ka ya umarci mu'minai ga bin kalmomin sa, wato kunce kuncen sa. Wa hasan min hadin dhikri akal ma zubiha, amma daga cikin abubuwan da ya hukunta ya keɓanta abin da an ka yanke da sunan Allah. Wa ma yuqalu inda zabi, kuma ga abin da za a ce lokacin da za a yanka. Fa qala, ya ce fa kulu min ma zikra rasulullahi alaihi ku ci daga abin da an ka ambaci sunan Allah gare shi lokacin da ake yankewa, ai zujiha ala ismihi, in kuntum bi ayati mu'minin, in kun zan masu imani da ayoyin Ubangiji, an ka yanka dabba da sunan Allah to ku ci. Kun gane? Wa ma lakum la ta'kulun.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم، وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
To wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra ismullahi, me yasa ne ku ba ku cin abin da an ka ambata sunan Allah gare shi, domin wato shi an ka halatta, wato an ka yanke da sunan Allah. Wa qad fassala, alhali Allah ya bayyana muku, fassala ya bayyana muku ma harama alaikum, abin da an ka haramta muku, ko fassala alaikum, an bayyana muku abin da an ka haramta fi ayati hurrima alaikum mai cikin suratul maida. To abin illa man tadu ilai, sai dai abin da an ka haramta lalura ta sa ku ci, don babu wani abinci sai shi minhu, wa huwa aidan halalun lakum, in lalura ta sa ka ci mota wannan in ya zan halal gare ka halin da wuri lokacin lalura. Alma'ana ma la lakum, abin da ake nufi dai ba abin da zai hana ku min akal ma zikira, abin da an ka ambaci sunan Ubangiji. Wa qad bayyana lakum al-muharrama akluhu, an ku alhali an bayyana muku abin da an ka haramta shi, ko kuma an bayyana muku wanda an ka halatta. Wa hadha laysa minhu, wato wannan da yake an hana amma lalura ta sa ka ci, to bai cikin wanda aka haramta kenan, ya komo cikin halal. Kun gane ko? Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim, wato yujawizuna al-halal ila al-haram. Kun ga kenan abin da an ka yanke. To in abin nan in kafiri yanke fa, in kirista ne ko ba yahude ne an ce tafi, don an aza musu ga yadda za su sai a ɗauka sun yi yadda an kace. Amma abin ai da saura su an kace sun shari'a ko? Amma abin nan musulmi, wanda ba musulmi ba, in ya yanka ana ci ko ba a ci? Ba a ci. Wasu na ganin in ya yanke gaba ga musulmi ya ce bismillah ana ci. To musulmin da ya ridda fa ana ci ko ba a ci? Wato abin nan cikin mutasar ya ce az-zakatu qad'u man yunaqahu tamam al-khulqum wal wadadain, wanda yake yana yiwa a aure shi, to in ya yanke makoshi, ya yanke jiyoyi biyu abin nan, Na wuya to abin ana ci. Amma in ba a iya yanka a auren mutum ko ya ce bismillah ya yanke, ba za a ci ba. Saboda haka shi kahiri ba a ci. Eh, ba za a ci da ya yi duk da wanda ya yi to ya yi dafa
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
To Allah ya ce mana wazaru zahiral ismi, ku bar a wato zunubi wanda a bayyananne, wa batina, da wanda a koyayye. Ku ai alama ya tafi wanda yake bayyane, wa sirruhu, da wanda a koyayye. Wal ismu, menene ismu? Duk abin da aka hana, kila azina wa kila kullu masiya, duk kowane irin zunubi in ismu ne. Duk abin da yake in ka yi kafin Allah zai baka laifi mai girma ko ƙarami, to ka bashi, bayyane shi ko koyi. Innal ladina yakasubuna al-isma, duk waɗanda yake suna sana'ar samun zunubi, sai su zauna fil akhirah, za a saka musu a lahira da ma kanu ya ƙasar ga abin da sun kazan suna aikatawa na wannan aiki. Allah ya sai sun tuba gabanin abin nan.
لا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
To wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi, kada ku ci daga abin da ba ambaci sunan Allah ba gare shi, bi amma ta ya mutu da kai ne ko kuma auza gane li'annaha zahiratun wa bil arba'ati wa nan ya ce bisa wa qala bi tasdid fil umuri ya mutu da kai ne ko kuma auza jiha ala gairi, ko an ka yanke shi da sunan wani Allah. Wa illa in ba haka nan ba, ma zaba fil muslima, abin da musulmi ya yanke wala ne sani shi, amma kun da ce bismillah ba amdan da gangan, ko ya yanke ya bai ce da amma sunan Allah ba da mantuwa, fa huwa halalun fil nisyan, in ya zan da mantuwa ne to halal ne. Ittifaqan ga malamai sun ittifaqi in yanka ya manta ce bismillah ana ci. Wa fil amdi ala al mashhur, in haka nan kuma in ya bar ya bismillah ya yanke kawai, to mashhurin magana ana ci. Wa alaihi Ibn Abbas wa Shafi'i. Kun gane ko? Na wa indahu, wato shi wato daga abin da ba ambaci sunan Allah ba la sai kon wato ga malikiya ko jan abin Izziya an ce ba a ci. Wa innahu la fisqun, wato shi abin da ba ambaci sunan Allah da yankan shi ba la fisqun, fasiki na fita ne daga abin da Allah ya halatta. Wa inna shayatin la yuhuna, sannan kuma shaytanu suna sa wasu wasu ila auliyayin zuwa ga masoyan su kafirai, li ga da lokacin da su yi jayayya da ko fi tahlili mai ta ga halatta wa mamaci, su ce yaya kun ka ci abin da ƴan uwan ku kun halatta ba ku ci abin da Allah ya halatta ba, ku ci yankan mutum ba ku ci yankan Allah. Wa ina za su to in kun kai da'a ga kafirai, innakum la mushrikun, to lalle ku haƙiƙa masu shirkin ne. لأن ما أحل شيئا مما حرم، duk wanda ya halartar da wani abu ga abin da yake Allah ya haramta shi, aw harrama shay'an mimma ahalla Allah ko ahalla Allah, ko ya halatta wani abu, ya haramta wani abu wanda Allah ya halatta, mimma huwa ma'lumun min ad-din, wanda yake bayyana ga addini kowa kan haka, duk da ruwa kowa ya sani ba kayan tunani ba, wa huwa mushrikun. Kun gane ko? Ya zan kafiri. لأنه أثبت حاكما غير الله, domin ya kawo mai yin hukunci mai yin doka wanda ba Allah ba. Wa man kana kadhalika, duk wanda ya halattar da abin da Allah ya haramta ko ya haramtar da abin da Allah ya halatta, fa huwa mushrikun, mai shirki ne. Wa qila da an ce fa inna man taraka ta'ata Allah ila ta'ati ghayri, duk wanda ya bi bin ya bar bin Allah zuwa ga bin wani, wata ba ya bi shi dini ga addinin sa, fa kad asharaka, ya yi shirki. Kun gane? To thumma masala sifatul mu'min dan ga abin nan kafi abin aw man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
To wannan aya da karanta wato tana bayyana masala sifatul mu'min alladhi ja'alahu ahkamu min Allah, sifa mu'mini wanda yake hukunce hukunce na Allah sun zo masa, fa amana da imani da su, wata ba hayar su, ga sifar kinan ta ce. Wata sifatul kafir, da sifar kafiri alladhi yatabi zakharifa nafsi, wanda yake abin da rai ne ta ƙawata masa shi yake bi. Fa qala yake aw man kana maitan, shin wanda ya zaka a matacce, fa ahyahu, Allah ya rayar da shi da shi yarwa, wa ahyaynahu, mun karayar da shi, domin an kan shi yadda mutum ya imani kamar an ce shi matacce ya rayu. To wanda mun karayar da shi bayan da yana matacce, wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fil nas, ko mun ka sanya masa haske yana tafiya tare da haske nan cikin mutane, ya tawakkar bi haka yana ganin gaskiya min gairi, yana ganin abin da ba gaskiya ba. Wato wa huwa al-iman, shine an ka bashi imani wa atila da ayoyin Ubangiji wa kan da kunta kunta, wato ya san gaskiya, ya san abin da ba gaskiya ba, yana bin abin da an ka ce, yana barin abin da an ka hana. Shin shi wannan yana zama kamar masalin fi zulma, kamar wanda yake abin da a sifa shi kamar wanda cikin dufai, zulmatul kufri wa zulmatul jahala, ga kafirci sannan ga jahilci, ga kafirci ga jahilci, sannan ga ko bai gani, wa zakarifa hawa, sannan da abin da ranka ta kawace masa duk dufai ne. Wancan ya kama da wannan. To wa huwa laysa bi kharij minha, kuma yana cikin dufan nan bai fita har abada. Ai azulma bai fita balle shiga ne ya shiga cikin dufai. Wal jawabu la yasawi, yani ba su daidai. Ai la yasawi al-mu'minu alladhi yattabi'u ahkam Allah, mu'mini wanda ke bin hukunce hukuncen Allah ba shi daidai wal kafir da kafiri alladhi yatakhabbadu, wanda ke hukamna shi zakarif al-qawl cikin abin nan maganganu na abin nan ƙawace ƙawace. Kazalika kama zuyyina lil mu'minina al-iman, kamar yadda an ka ƙawata ma mu'minai imani da bin hukunce hukuncen Allah, haka kuma zayyana an ka ƙawata lil kafirin da kafirai, aka ƙawata musu ma kanu ya amalu, abin sun kazan suna aikata na kafirci da ayyukan zunubai. Allah ya kare. To ci gaba.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
To wa kazalika ko kamar yadda wato mun kasa imani da bin hukunce hukuncen Allah ko kuma kafirci da bin hukunce hukunce na kawacen abin nan na dokoki, haka ja'alna fi kulli qaryatin, mun kasanya ga kowane ƙauye, ko ni girman gari in babu imani ciki ya zan ƙauye. Haka mun kasa ga kowane ƙauye a kabira mujrimiha, waɗanda yake mafi girma masu laifinta, wato kenan shugabanni da masu wadata su ne mafi girman masu zunubi, suke yin dokoki a aji liyam kurusiya don su makirci li adawa suhum li ahli Allah, domin suna kiyaya da mutanen Allah, domin ganin suke an koma ga abin da Allah ya ce to su girman su ya faɗi. Wa sad an imani, kamar kuma in abin suna ƙoƙarin karkatar da mutane daga imani. Mithlu adawati Quraish laka ya Muhammad, kamar yadda Quraishawa ke kiyaya da kayan sun gama imani su ƙoƙarin karkatar da shi. Ko wali atba'i, kuma yadda mabiyanka yadda ake kiyaya da su. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ba su makirci don kowa sai don rayukan su cewa makirci. Li'anna wa balahu alaihim, domin musibar wannan hana gaskiya da suke yi ta bayyana, musibar nan za ta komo ga kawunan su. Wa ma yash'uruna lidhalika, ba sani ba. Kun gane ko? Wannan shine misali na farko. Ko wa masala nawa nawa makadin sannan ga nau'in makircin da suke yi ba ƙara gashi nan an ce suna makirci, to ya makircin yake gashi nan.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
To ga misalin wato makircin su. Wa idza ja'alhum ayatun, su akabir mujrimi kulli qarya, ba su gabanin wato abin da masu laifin ko wace babban gari ko wace kauye.
Kun gane ko? To abin nan, ko wata aya ta zo musu ala sidqi nabiyin, ga gaskiya annabin su, wa ahlul imani ma, ko kuma tare da mutanen da sun kai imani tare da annabi. Qalu lan nu'mina, ba za mu yi imani da shi ba, hatta nuta misla ma uta rusul, sai an kawo mana kamar yadda an ka ba manzannin Allah qablahu, gabanin sa ne da salisu manzanci, wal wahyi, ai wahayi, ai wahayi ilaina, zuwa gare mu, mu ma ayi mana wahayi don mu sa abin da ake faɗa masa gaskiya ne. Li'anna akthar minhum mala, domin yawan dukiya ya yi kyawu a ce mu an ka aiko zuwa gare mu ba zuwa ga wani sadaka ba. Wa akbar minna kuma, wa akbar sinna, mun yi tsohuwa, yaro ne shi, yau an ka ba shi abin nan, mu za mu da tsofaffi. Qala ta'ala, sai Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, wato Allah shi ya san inda yake aje manzancin sa, ba ya dubin tsufa kuma bai dubin dukiya, bai dubin zama dan wani. Lil ifradi wa qira'a bil jam'i risalati, ya san inda yake aje manzancocin shi. Wa haythu maf'ulun bihi li fi'lin dalla alayhi a'lam, ay ya'lamu al-mawdi'a salih, Allah ya san wuri wanda ya dace li wad'i haka azawan manzancin sa, ay li wad'i hafifi fa ya da'u hafi, saboda haka sai aza manzancin sa nan. Wa haula ilaysu ahlan law, ko da yake masu dukiya, ko da yake masu abin da shekaru. Kada Musa garu kuma waɗanda sun kai laifi suna girman kai ga karɓar gaskiya, za abin da aka samu kansu a sa musu walakanci. Ko a tambaye shi yaya kai kaza, ya kasa faɗi, walakanci bai zo gare shi ba. Za mu sa musu walakanci inda Allah, wa ta wurin Allah, ta duniya, nan duniya mu sa musu walakanci. Da annahu jazaa'ul mutakabbir, domin mai girman kai abin da sakamako ne a walakanta shi gaba ga mutane. Wa azabun shadid, sannan da azaba mai tsanani ta lahira, fil akhirah, ta wuta a lahira. Aw kuma jami'an fi dunya, ko su duka ai walakanta shi sannan a jefa shi cikin halak azaba. Wa fil akhirah, haka nan kuma lahira ga walakanci sannan kuma ga shiga wuta. Da ma kanu yankun, don abin da sun kazan suna yi na makirci, ai da sababin makarin, saboda makircin da suke yi ga manzannin Allah wal mu'min da mu'minai. Aw bi qawlihim lan nu'mina, ko don magana da suke cewa ba za mu yi imani ba hatta nuta misal ma utu rasul, sai an ba mu kamar yadda an ba manzanni, in ma ayi muna wahayi mu gani. Wa saka sun kai girman kai an yakunu atba'a rasulih, dan za su zama mabiya manzanni. Fa juzu, saboda an kai musu wala, an ka saka musu bisa an ka gane da walakanci, wal azabi ke da azaba mai tsanani ala takabburin, don girman kan da sun kai, don ka sakamakon mai girman kai a walakanta shi. To ci gaba.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
To summa masala misalan thaniyan, an ga wani misali ga sifan ma arada Allah hidayatahu, wanda Allah ya nufi shiryar da shi ga sifar shi. Idza du'iya ila imani, an ka kire shi zuwa ga imani, ga sifar shi nan tafe. Wajen fata man lam yurid bihi hidaya, kuma da sifar wanda Allah bai nufi shiryuwa gare shi ba. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, wa man yurid Allah an yahdiyahu, duk wanda Allah ya yi ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil Islam, zai buɗe ƙirjin su ga imani. Idza du'iya ilaihi, an ka kire shi kai nan da nan ya karɓa shi, ƙarin bayani in ji bi an yaqdhifa fi qalbihi nuran, shine Allah ya jefa wani haske cikin zuciyar shi, fayan fataha sai lahu, sai shi buɗe zuciya saboda shi, ya farin ciki, wa yaqbilahu, shi karɓe shi, kama warada fi hadisin, kuma yadda ya cikin wani hadisi. Wa man yuridillahu an yudillahu, duk wanda Allah kuma ya niyya shi badda shi, yaj'al sadrahu dayyqan, sai ya sanya ƙirjin shi mai kunci. Yaj'al sadrahu dayyqan, wato mai kunci, ko abin nan diqan kunci, harajan, wato mai kunci ƙwarai da abin nan bai faɗi, bi ma'ana sifa ko mislu adala shadidul diq, mai tsananin kunci. Wa sifa bihi mubalaga, ta asuwan ta shi da kunci don a nuna kenan har abada in an ce ya kure faɗa ɗaya sai ka annama ya sa'adu fi sama, kuma kamar yana takawa zuwa sama. Kun san an ƙasa ta yi sama yawan abin nan, yawan iska, domin abin nan jazibiya ta ƙasa tana jawo iska, kana yin sama iska na ragewa, har in mutum ya wuce sama, ya wuce inda iska yake, sai ya fice. Don haka kun ga masu zuwa ga wata kila sai sun tafi da abin sha, kayan ba haka nan sai su mutu can.
Kun gane? Allah sauƙaƙe. Ka annama ya sa'adu, kuma yana tattakawa, ya taka ko ya takallafa su da yana abin nan, yana kallafa mu kansa ce ake saka zuwa sama. Wala yasdihu, bai iya sakawa. Wa fi qira'atin yasa'idu, wa fihi ma idgamu sa'i fil asli, yas'adu, kamar yana tattakawa ita sama cikin sama. Li adam al hawa, idan babu iska, wa rihi, babu iska fi sama'i, ya dai kadara sai idan sai kunci sai yana tattake ka. Wala yasdi su da bai takawa. Iz kullama tafa ila sama, domin ko da yake ƙara tafiya zuwa sama, kullama khaffa hawa, sai iska ya ƙara zama mai sauƙi. Wani ad-daruri lil hayat, wanda yake in iska shine in babu su babu rayuwa, sai asirin na rayuwa wannan su da rai. Wa yasqur bi su'ubati tasawu, sai wajen wahala da takawa, hatta ya adama hawa, har sai babu iska gaba da bilkul yake wa yake la ya kana sai kunci. Fa amma fa ima an yarja illa ko dai kuma cikin kasa aure mutu ko su mutu. ثم أقب عليه تعالى, sannan bayan ka daga ta'kidin wa ƙarin bayani ga abin da aka faɗa. Kadhalika ja'ala Allahu rijsa, haka dai Allah ke sanya wa kazamta alal ladina la yu'minuna, waɗanda ba su yin imani, wato kenan azaba ko shaytan ya ba su iko ga waɗanda ba su da imani. Fa yamna uhun hana su khairai dunya wal akhirah, khairi dunya na duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Thumma ashara ila al-islam.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
ثم أشار إلى أن الإسلام هو الطريق المستقيم. Wato abin nan musulunci shine hanya wanda tsaye al-wasila ila alkhair, wanda za ta kai mutum ga alheri. Wa anna ghayrahu, kuma abin da ba musulunci ba, tariqun muwajjin, wato hanya ce karkatacce ade guda, wato daga bani shirya. Fa qala, ya ce aha, wa hadha siratu rabbika, wannan wato Qur'ani wanda yake kai Muhammad kana akan sa, siratu rabbika shine hanyar Ubangijinka, mustaqima, wanda an tsaye sosai, la yuwajju, ba ka ta gare shi. Wa nasbuhu ala al-hali mustaqiman, hali kawni mustaqiman al-mu'ayyadat li jumla, ko wato abin ba karkata. Wal amil fiha ma'ana al-ishara, hadha siratu rabbika mustaqiman. Karfa sannan aya mun bayyana ayoyi daki daki li qaumin yadhakkarun, ga mutane waɗanda ke tunawa su asu ay yasta'iduna da ke wa asuwa wa fusul dhikri, an ce an dan mutane masu asuwa, ya nahumul muntafi'una, domin su ne masu amfani da shi. To ci gaba. Lahum darus salam.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
To lahum darus salam, su mu'minai waɗanda an Allah ya shiryar suna da gidan aminci, wato shine shiga aljanna, inda rabbihim, wanda yake yana tsare wajen ubangijin su. Wa huwa waliyuhum, ko ubangiji shine mai jikinta al'amuran su, isa lil khairi, shine mai jikinta sadar da alheri zuwa gare su, wa nasu kuma shine mai taimakon su, bima kanu ya man da abin da sun kana suna aikatawa, don saboda ayyukan da suke yi na ƙwarai. To ci gaba. Wa yawma
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
To kuma aka ce ma annabi wadkur yawma yahshuruhum, ka ambaci ranar da Allah ke tara mutane, ya yahshuruhum, an Allah ke tara su, ko nahshuruhum da muke tara su, jami'an gaba ɗaya, a tara mutane gaba ɗaya da su da aljannu. Wa yuqalu lahum, sannan ake musu ya matan jinni wal insi, ya ku jama'a aljannu da mutane, ya ku jama'a, ya matan jinni, ya ku jama'a aljannu, kada sakatatun lil insi, aljannu su kun ga jikokin shaitan ne, wato su ne sun kai aiki na karkatar da mutane, su ake fara abin nan hisabi. A ce ya ku jama'a aljannu, kada saka sanu kun yawa, kun nemi yawaita wa kan ku min al daga mutane, kun karkatar da su don su taimake ku shiga wuta. Ya to waɗanda na komo suna bin shaitannin, Sai su ce min al daga cikin mutane, a ce ku dan kun ka bi, sai ce rabbana, ya ubangijin mu, istamta baluna bi balin, sashen mu ya ji daɗi da sashi, suna kawo mana giya, suna kawo mana kaza, muna sha, suna abin nan da kiɗe kiɗe, don mu haka muka ɗora jin daɗin abin da suke faɗa. Kai wa balagana ajan nan lazi ajalta, har muka kawo ga ajalin da kai muna na mutuwa, muna tsammanin jin daɗi ne, har muka kawo ranar kiyama. Wa hadha tajakurun min, wa sun domin babu yadda za su kai sun haɗa gaskiya anan. Qala ta'ala lahum, sai Allah ya ce musu ala lisanil mala'ika, to annaru maswakum, wuta ita amma zauna ku, ita amma komaku, khalidina fiha, kuna masu dawwama cikin ta, illa ma sha Allah, sai abinda Allah ya so na fitar ku min al-awqat, daga lokuta, akwai lokacin da suke fita, allati yakhrujuna min makani ila makani, wanda yake fita daga wani wuri na wuta zuwa ga wani wuri na wuta, fi hali shirbil hamim, dan shan ruwan zafi. Wakila innahu kharijuha, wato abin nan shi wurin shan ruwan su ba cikin wuta yake ba, an san sha wuta sai a hidda su su sha ruwan zafi. Kama kala thumma inna marja'ahum la ila al-jahim. Ashe wannan ya nuna kenan lokacin da za su sha ruwan zafi ba cikin wuta suke ba. Wa an Ibn Abbas, arwata daga Ibn Abbas, annahu fi man alima Allah annahum yu'minuna, ko fama bi ma'ana man, wato ga waɗanda Allah ya san kenan abin nan za su imani. Fama da an ka ce abin nan ina ne a'lamu يوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الانس وقال اولياؤهم من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذي اجلتنا قال النار مثواكم خالدين فيها الا ما شاء الله، وإلا ما شاء الله هنا الا من شاء الله، sai wanda Allah ya so shi abin nan, wato ya shiga cikin aljanna. Kun gane? Inna rabbaka hakimun, kuma ubangijin ka mai hikima ne da aikin sa, alimu masani ne da ƙarfi da lisani. Wa ibn Abbas innahu fi man alima Allah annahu yu'minuna, su za su fita illa ma sha Allah. Yana yiwa ai mai azaba, ya gama azaba a hidda shi, ai mai wanka ya shiga aljanna. Ka gane ko?